Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsananin ƙiyayya. Har ɗaki Umma ta tadda Nihad ta ce, "To abbanki ya amince, sai ki fara haɗa kayanki." Cike da farin ciki Nihad ta miƙe rungume ta ta ce, "Na gode sosai Umma." Umma ta ce, "Sai dai fa abbanki ya ce direba zai dinga zuwa duk safiya yana ɗaukar ki ya kai ki makaranta. Sannan idan kun gama lectures ya maida ki gida." Nihad zaro ido ta ce, "To Umma, ya zan yi?" Umma ta ce, "To na dai amsa ma abbanki, amma ke yanzu sai ki samu direban ki ce masa ba sai ya je ba, za ki dinga tafiya da motar Kamila. Abbanki zai mashi magana." Nihad ta ce, "To shi kenan Umma." Umma ta ce, "Za ki makarantar yau?" Nihad ta ce, "Eh, ina da lectures ƙarfe 12." Umma ta ce, "Da sauran lokaci a yi, sai ki fara harhaɗa kayanki kafin gobe." Daga haka Umma ta juya ta fita a ɗakin murna a wajen Nihad ba a cewa komai, gaba ɗaya za ta sami ‘yanci cikakke wanda wanka ta yi ta shiga banɗaki ta yi, sannan ta fito ta shirya. Bayan ta shirya ta fita zuwa ɓangaren Momi. Momi na gyaran bedroom ɗinta Nihad ta jingina da ƙofar ɗakin da damuwa ta ce, "Momi, kin ji abin da Abba ya ce?" Momi ta kalle ta ta ce, "Na me kenan?" Nihad ta maraice ta ce, "Momi, ni ban son zama a gidan anti ba son zama a gidan anti Kamila nake ba, gaba ɗaya ba daɗi, ni kuma ban san ya zan yi ba." Momi ta ce, "Sai ki je ki magana da kanki, ni me kike so in ce a nan?" Nihad ta ce, "Ni ma ban sani ba, kuma ban san me zan ce wa Abba ba." Momi ta ce, "Ki nemi abin da za ki ce masa, ai ba zai miki tilas sai kin je ba." A hankali Nihad ta ce to, daga haka ta fita daga ɗakin ta koma ɗakinta. Haɗa kayanta ta shiga yi a akwatunan ta cike da farin ciki. Bayan ta gama ta sauka downstairs ta yi breakfast, sai wajen ƙarfe 11:30 ta fita zuwa makaranta ranta fari sol. Yau ma dai a daidaita sahu ta tafi ta hau ta bi ba ta bi ta kan Khalil ba. Su Husna da Nahab har sun fi ta murna da ta sanar musu za ta dawo hostel. Ta kuma gaya musu irin plan ɗin da Umma ta yi ma abbanta. Husna ta yi shewa ta ce, "Kai amma Allah ya yi shi ma wannan Umma albarka. Allah tana son ki sosai, tana son ta san kan komai." Nihad ta ce, "Ki dai bari, ba don ita ba zan ta zama a cikin wannan banzan gidan. Ga Yaya Faruk ga Momi, gaba ɗaya gidan ya zama min kamar wuta. Yanzu gobe zan taho da kayana hostel, har na gama haɗawa kafin in fito." Husna ta ce, "To kuma albishirinki, kin san saurayina ya kama mana tsadaddan hotel a Ofke, zuwa sati mai zuwa za mu koma can." Nihad ta ce, "Haba dai." Husna ta ce, "Wallahi dama ina ta son zan gaya miki sai in manta. Yanzu kin ga da ni da ke na Zuli da Ummi za mu zauna a ɗakin. Ita Ummi part time za ta dinga zama. Kin san ta fi zama a wajen saurayinta, sai dai in baya gari ne take zuwa hostel." Nihad ta ce, "Amma ba mu yi yawa ba? Kin san fa ba wani son takura wa rayuwata nake ba." Naf da ke danna wayarta ta ce, "Kin ji ki, two bedroom ne fa, sannan har da falo, ga kuma toilet guda biyu. Ai ba ki kai ni rashin son takura ba." Nihad ta ce, "To hakan ya yi." Kamar shekaran jiya da jiya yau ma dai haka suka shiririce a cafeteria, babu wanda ya shiga lectures a cikinsu. Daga ƙarshe ma suka fita zuwa cin pizza a cikin gari. Suna wajen cin pizza Nihad ta ce, "La ga shi har zan dawo hostel ba ku je gidanmu kun ga wawan yaron can ba." Husna ta ce, "Ako yau ya kamata kawai mu je." Nihad ta ce, "To ai ke wannan gashin da ke kanki ne matsalar, kuma Yaya Faruk na gani wallahi. Yana gari." Husna ta ce, "A jakarki ba kin kawo mana hijabin sallah ba?" Nihad ta ce, "Eh." Husna ta ce, "To ara min kawai in sa don ba zan iya wani komawa hostel ba." Nihad ta ce, "Ok." Zuli ta ce, "Kawai ku tashi mu tafi yanzu tun da 2 ya wuce." Naf ta ce, "Amma yana gidan idan mun je yanzu?" Nihad ta ce, "Ai na gaya muku kullum awa 24 babu inda yake zuwa. Dama talla ya kasa a bakin gate ɗin don ya dinga yin ciniki." Duk suka kwashe da dariya, tashi suka yi gaba ɗaya suka nufi motar Naf. Husna ta shige gaba, Nihad da Zuli suka zauna a baya.
Gaba ɗaya tsadaddun abaya suka saka, Nihad ce kaɗai ta sa atamfa da gyale. Ƙarfe 3 da 'yan mintuna Naf ta yi fakin a daidai gate ɗin gidan su Nihad ta ce, "Ashe dai zan iya gane gidan." Husna ta ce, "Ka ji ta, bayan na gama baki direction kenan." Nihad ta sauka daga motar tana fata da addu'ar Allah ya sa Khalil yana bakin gate. Sauran 'yan matan ma duk suka sauka daga motar. Ta shiga gaba suna biye da ita har suka shige gate ɗin gidan. Aminu ya miƙe yana musu barka da zuwa. Nihad na kallon sa daga sama har ƙasa ta ce, "Ina direban?" Aminu ya ce, "Ai ko minti 5 bai yi da barin nan ba. Ya je can ciki ya watsa ruwa ya ce min." Nihad ta ce, "Shit," a zuciyarta. Wai me isa kwanan nan har bakin gate ɗin ma baya zama? Kallon su suna ta sai kuma da Turanci ta ce musu su shiga ciki kawai, kafin su fito zai dawo bakin gate ɗin. A haka suka bi ta har zuwa main falo ɗin gidan. Aminu ya bi su da kallo. Aminu ya bi su da kallo gaba ɗaya yana riƙe baki. Direct falon Umma ta tafi da su. Umma ta fito daga ɗakinta sai jin sallama ta yi tana kallon su ta ce, "Sannunku da zuwa." Duk suka gaishe ta suka zauna saman kujera. Nihad ta ce, "Umma, ƙawayena ne da nake yawan baki labarin su, Zuli Naf da Husna. Kuma tana zuwa gidan nan, ai kin gane ta ko?" Umma ta ce, "Ƙwarai kuwa na gane Husna, sauran ne dai sai yau na san su." Allah sarki, sannunku da zuwa 'yan mata, ya karatu? Duk suka amsa da alhamdulillah. Umma ta ce, "Madalla, kun kwaso rana kuwa." Daga haka ta ce, "Ina zuwa," ta fita daga falon. Naf ta yi ƙasa da murya tana kallon Nihad ta ce, "Ita ce kishiyar maman taku?" Nihad ta ce, "Eh, ita ce." Naf ta ce, "Gaskiya dai tana da kirki." Nihad ta yi murmushi ta ce, "Tabbas kuwa." Ba a ɗau lokaci ba sai ga Hafsa da tire ɗin lemo da ruwa ajiye musu ta yi. Bayan ta gaishe su ta fita, sai ga ta ta dawo da woma ɗin abinci da plate da spoon ta ajiye ta fita. Duk suka sako suka yi serving kansu, Nihad ma ta ɗau plate ta ɗebi abincin. Aminu na ganin shigar su Nihad gida dama ya tafi da sauri ya kai ma Khalil tsegumin Nihad ta zo da ƙawayenta su biyar suna ta tambayar sa da harshen Turanci. Ko minti ɗaya bai ƙara a ɓangaren ba ya koma bakin gate da sauri ya zauna. Sai bayan la'asar su Naf suka shirya su bar gidan bayan sun ci sun yi nak har da coleslaw Umma ta haɗa musu. Umma ta ce, "To kin kai su sun gaida Maryam ko Nihad?" Nihad ta ce, "Tana nan ko?" Umma ta ce, "A'a, tana ciki, su je su gaishe ta." Ta fita da ƙawayen nata zuwa ɓangaren Momi. Duk ba su zauna ba suka gaida Momi da bata wani sake musu fuska ba. Kai kana ganin su ka ga yara marasa tarbiyya marasa kamun kai. Gaba ɗaya farata ne a 'yan yatsun na dogwaye a matsayin farcenta. Zuli kuwa kana iya hango tattoo da ke bayan wuyanta duk da mayafin abaya da ke jikinta. Husna kuma gaba ɗaya abin dai ba a cewa komai. Kuma farko da Momi ta santa lokacin farawarsu makaranta ba haka take ba. 'Yar siririya ce amma yanzu ta yi wata ƙiba, amma lokaci ɗaya ta dawo uwar mata. Duk gaba ɗaya sun tsargu da kallon da Momi take musu. Nihad ta ce, "Za su wuce ne Momi, shi ne suka shigo su gaishe ki." Momi ta ce, "To masha Allah, Allah ya albarka." Suka amsa da amin suka fita daga falon. Momi ta kira Nihad ta dawo. Momi na kallonta ta ce, "Kar ki kuskura ki wuce bakin gate ɗin gidan nan." A hankali Nihad ta ce, "To." Daga haka ta juya ta fita tana turo baki. Downstairs ta tartar da su Zuli ta ce, "Maman nan taki fa tana da tsauri." Nihad ta kwaɓa baki ta fita suka bi bayanta. Naf ta ce, "Ai kuwa dai irin iyayen Afirka ce ita." Duk suka kwashe da dariya. Tsaye Nihad ta yi a balcony ganin har sannan Khalil bai fito ba, banda Aminu kawai da take hangowa a bakin gate. Naf ta ce, "To ina ɗan iskan direban ne?" Nihad ta yi shiru sai kuma ta ce, "Ina zuwa, ku jira ni." Gun Aminu ta tafi tana kallonsa ta ce, "Kai Aminu, har yanzu bai fito ba ne? Zai ɗan rage ma ƙawayena biyu hanya." Aminu ya ce, "Ni ma kin ga shi nake ta jira a nan Hajiya."
Juyawa ta ta koma balkoni ta ce, "Idan na tafi ɓangaren su nan da 'yan mintuna, ku biyo ni can ɗin." Tana faɗin haka ta ɗau hanyar ɓangaren. Ba ta ga takalmin kowa a bakin ƙofa ba, dama Isiya da Saminu gantalallu ne. Wani lokacin idan suka gama duk abin da suke da safe sai su fita su da dawowa kuma sai 5 zuwa 6. A hankali ta buɗe ƙofar falon, duk da haka sai da ya ƙara ta shiga da takalminta tana yamutse fuska tana bin ko'ina da kallo. Ba laifi yau falon bai yi kaca-kaca ba kuma babu wari. Cikin sanda ta nufi korido ɗin ɗakuna. Ta kai hannu handle ɗin ƙofar ɗakin da Khalil yake, ta murɗa a hankali ta tura ƙofar ɗakin. Miƙewa zaune da sauri daga kwancen da yake saman gado, lokaci ɗaya ya haɗe rai kamar yadda ita ma ta haɗe rai. Tana masa wani kallo ta ce, "Samun waje, kana bakin aikin ne za ka shanye baƙi da yamman nan kana bacci?" Khalil ya ɗau filo ya ɗaura kan wayarsa da ke gefensa sannan ya saukar da ƙafarsa daga saman gadon. Kallon fararen ƙafafuwan nasa take waɗanda kamar bai taɓa taka ƙasa ba har ya miƙe tsaye a hankali ya ce, "Dan ina aiki a gidanku ba shi ne ya baki damar ki faɗo min ɗakin ki kai ɗaki ba kanki tsaye kamar ba musulma ba, Hajiya." Wani dariyar rainin hankali ta yi mai ta ce, "To ai na ga ba da ɗakin ka zo gidan ba ko da shi ka zo. Kuma ashe ka san aiki kake a gidanmu amma kake min rashin kunya iri-iri saboda kai fitsararre ne. Banda rainin hankali ma yanzu lokacin shigowa ɗaki a kwanta ne? Shi kansa mai gidan na ga yana wajen aiki yanzu haka. To idan ka ga dama ka fito, Momi tana kiranka. Saƙo ne dama aka bani in isar maka kuma na isar. Idan kuma ba ga dama ba sai ka shanye baƙin ka ci gaba da baccin." Jin motsi a falo ta juya ta ga su suna bakin ƙofar duk sun shigo, alama ta yi musu da su ƙaraso. Khalil da ke ta lura da ita ya ƙarasa bakin ƙofar ɗakin, ba ta ankara ba, kawai gani ta yi ya bugo ƙofar ɗakin a fuskarta sannan ya sa muƙulli ya kulle. Buɗe baki ta yi cikin ɗaurewar kai tana kallon ƙofar. Su suna suka ƙaraso da sauri tana zaro ido ta ce, "Kun ga abin da ya min yanzun nan? Na fita ƙwanƙwasa ƙofar da ƙarfi. Ashe dai kai ƙaramin ɗan iska ne mahaukaci tunda har ka kulle ƙofar. Da ka jira mu ƙaraso ka ga ikon Allah mana. Wallahi da sai mun ji uban da ya tsaya maka yau kafin mu bar nan. Kuma wallahi ka ji kunya tunda har ka mata har mata suka tsorata ka ka kulle ƙofa da sauri." Nan duk suka hau faɗan baƙaƙen maganganu marasa daɗi a bakin ƙofar ɗakin. Ita dai Nihad mamakin abin da ya mata ya sa ta kasa cewa komai sai kallon ƙofar take. Suka ƙare masa zagi na cin mutunci ta sannan suna na wuci ta ce, "Mu je, ai akwai wani lokacin ni ban san shegen matsoraci ba ne ba ma ai." Duk Khalil na jin su sannan kuma hankalinsa a kwance controlling ɗin kanshi a lokacin. Duk da dai baƙaƙen maganganun da suka faɗa sun mai zafi, lokaci ɗaya launin idonsa ya canja, daga ƙarshe ya daina jiyo muryarsu gaba ɗaya. Miƙewa yana tafiya a hankali ya tafi bakin windo ya tsaya yana kallon wajen ko ƙiftawa baya yi. Tun da ya zo gidan sai ranar ya ji da gaske ya tsani ganin Nihad. Yana ƙoƙarinsa kullum don ya danne tsanar da ya mata saboda bai iya tsanar mutum ba, shi ya sa yake ƙoƙarin ganin bai tsani mutum ba ko me ya faru. Amma yanzu ya gano komai da ya san zai zo gidan nan har ya haɗu da ita da ya haƙura da zuwan nasa, da dai ya san zai haɗu da ita don ba abin da zai rasa. Juyawa ya tafi jakarsa ya bincika har ƙasa ya fito da wani abu mai kamar diary da abin rubutu. Ya buɗe page ya rubutu bai wuce layi uku ba ya ajiye biron yana kallon takardar. Rufewa ya mayar ƙarƙashin jaka ya kulle sannan ya miƙe ya koma gun windo ɗin ya tsaya. Munanan maganganun da suka faɗa sun mai ciwo nesa ba kusa ba, amma kuma wannan zagin ba zai bar su su tafi a banza ba. Wayarsa da ke vibrating saman gado ya ƙarasa kamar bai san tafiyar ya ɗaga filo ya ɗau wayar. Nihal ce take kiransa, ya ajiye wayar ya zauna gefen gado har ya katse.
Sake kira ta hakan ya sa ya ɗauka, ya ɗaga kai ya kai kunne cikin murya a hankali ya ce, "Barka da yamma, Hajiya." Nihal ta gaishe shi ta ce, "Ƙawata Fatima ta ce min ka amsar min saƙon. Na gode, Allah ya saka da alkhairi." A hankali ya ce, "Amin, ya karatu?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Allah ya ba da sa'a." Ta ce, "Amin, na gode." Ya ce, "Ki turo lambar telan naki." Ta ce, "To, zan tura maka, na gode." Ya ce, "Yauwa, sai an jima." Daga haka ya katse wayar ya ajiye gefensa. Da daddare Nihat ta shiga ɓangaren Umma da sleeping dress ɗinta. Zama ta a bedroom ɗin har ta fito daga banɗaki ta ce, "Aka yi, Nihat?" Nihat ta ce, "Umma, dama wancan direban za ki taya ni na yi ma magana gobe da safe. Zai kai ni can gidan Anti Kamila da kayana. Idan ya so daga can sai na ta zo da mota ta kwasar min kayan mu tafi hostel." Umma ta ce, "To ke me yasa ba za ki masa magana ba? Tsoron sa ki ko me?" Nihat ta wani zaro ido ta ce, "Cap ɗin, ina tsoron wa? Ko abbana ba na tsoron sa, sai wani banzan direban gidanmu. Kawai ba na son kowane magana ya sake haɗa ni da shi har abada a gidan nan. Don na ga ba shi da kunya. Sannan ya gama raina ni tun da Momi ta mare ni a gabansa. Shi kenan ya daina girmama ni, yana ganin daidai muke. Duk Momi ce ta janyo min komai. To wannan ya sa na ma daina zuwa gun motar ma, ba zan dinga shiga tare da shi ba, na yi alƙawari. Wannan ma kawai dole ne ya sa, don babu yanda za a yi kayana ya ɗau kowa a daidaita." Umma ta ce, "Balle ma shiga a daidaita sahu ba girman ki ba ne. Ita kuma Maryam ta dinga dizga ki a gaban ma'aikatan gidan nan, sai ta ci gaba da yi. Shi ya sa a rayuwa kar ki kuskura ki raga ma talaka. Ina maki wannan huɗubar. Don da ya ga fuska shi kenan raini, sai kuma wanda ya manta, amma sai ya miki. Bari 'yan ƙauyen nan, shi ya sa ko kallon arziki kar ki yadda ya haɗa kuma." Nihat ta ce, "Ai ni dama ba na masa kallon arziki, Umma." Umma ta ce, "Ya dai fi miki. Ajinki daban da nasu. Shi kenan, ki je ki kwanta, goben zan masa magana idan Allah ya kai mu." Nihat ta ce, "Na gode, Umma." Za ta fita a ɗakin Umma ta ce, "Kuna dai waya da Aliyun ko?" Nihat ta juyo ta ce, "Eh, muna yi. Yanzu ma da shi muka gama magana na fito." Umma ta ce, "To madalla, yaushe zai ƙara zuwa?" Nihat ta ce, "Umma, kin san akwai wani business ɗin abbansu a can ƙasar waje. Shi ne maganar shi ko da yaushe baya Najeriya. Sauran business ɗin abban nasu na nan ƙasar ma duk shi yake running ɗinsu. Haka ne ma ya sa bayan watanni kaɗan yake shigowa Najeriya. Amma ya ce min a cikin watan nan zai shigo." Umma ta yi shiru, Nihat ta ce, "Mahaifinsa yana da babban kamfani shi da wani bature. So Aliyu ne yake managing ɗin kamfanin." Umma ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ba shakka, Allah ya sanya alkhairi. Ki ce komai na baban nasa a hannunsa yake?" Nihat ta ce, "Eh. Shi mahaifinsa ya fi so." Umma ta yi murmushi ta ce, "Kamar ke kenan ko?" Dariya kawai Nihat ta yi ta nufi ƙofa. Umma ta bi ta da kallo har ta fita daga ɗakin, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya. Washe gari Umma ta samu Khalil bayan ya dawo daga kai su Amina makaranta. Da ladabi ya gaishe ta, fuskarta kamar bata taɓa dariya ba ta ce, "Kai nan da ƙarfe 9 za ka kai ni a gidan yayarta." Khalil da kansa ke ƙasa ya ce, "To Hajiya." Juyawa ta yi ta bar masa wajen a tsaye. Ya daga kai ya bi ta da kallo kamar yadda Umma ta ce. Ƙarfe 9 saura Nihat ta fara fitowa da akwatunanta nan balcony ta ajiye su. Ta tafi bakin gate tana kallon Khalil da ke zaune. Ta ɗan taɓa baki ta ce, "Ga akwatunan da za a sa a boot can a balcony." Ko kallon direction ɗin da take tsaye bai yi ba, sai ma ƙara haɗe rai da ya yi. Ta ce, "Malam, magana nake maka fa." Still Khalil yake kallon inda take, balle ta sa ran ya ce wani abu. Aminu ya miƙe da sauri ya tafi balcony ɗin, ya tabi shi da kallo, sai kuma ta kalli Khalil cike da takaici, amma ta kasa ce masa komai. Har Aminu ya gama kwaso kayan ya ajiye a gareji, ya taho gun Khalil ya ce, "Ɗan buɗe boot ɗin a zuba su." Miƙewa Khalil ya tafi gun motar, bayan ya buɗe boot da mukullin ya shiga driver seat.
Niya ta bi shi da wani shegen kallo tana mamakin irin wannan jiji da kan da yake. Sai kuma ta ji haushin kanta da bata sa Aminu ya kwaso akwatunan ba, da bata yi wa wannan banzan magana ya ƙyale ta ba.